Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar ana fargabar wasu matasa sun gamu da gamansu bayan cin wani abinci mai guba. Da yanzu haka mai sauraro maganan nan da nake maka da sun riga mu gidan gaskiya.
Gaskiya ko da aka kame shi na gan shi ba baya cikin hayyacinsa, baya iya magana, idan nan dai fari tas. Kafin a kai shi asibiti to kuma rai halinsa.
Allahu akbar. To sai dai iyayensu sun roƙi mahukunta da su gudanar da bincike domin dai gano haƙiƙanin abin da ya ajalin 'ya'yayen nasu. Al'ummar unguwar Maidila a nan Kano sun roƙi gwamnan Kano da ya taimake su da tiransifoma ko da kuwa sakan hance, bayan da suka ce kamar gaske wani honorable ya yi musu walawala da sunan zai musu gyara, amma dai daga bisani shiru kake ji babu tasu ballantana gyaran, wanda a yanzu ma haka filin wajen ya zama dandalin buga ta maula. Hausawa kan ce idan ka ci ladan kuturu tilas ne ka yi masa aski. Wani alkali ya yi adaba da aikinsa bayan da aka gano yadda ya rubuta takardar mallaka ga wani sashin 'yan shari'a, har ma da yin tattaki ya kai masa har gida gabanin ranar da ya ambata zai yanke hukunci a bainan nasi. Wannan fa shine jifan gafiyar baidu. Yayin da masana kimiyya ke bayyana cewar sun gano wurin da ƙwayoyin soyayya ke laɓe a ƙoƙon kan ɗan adam. Dalilin kenan da a wasu lokutan idan soyayyar ta motsa, ɗan adam zai ji wani abu na yi masa zillo tamkar dai kifi a cikin ruwa. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau da wani yunkuri har ma dai da umarnin da hukumar shari'a ta jihar Jigawa ta yi wa wasu alƙalai har ma da ma'aikatan shari'a, a inda ta yi umarnin lallai da su aji aikinsu, yayin da sauran kuma tuna aka ɗora su a gada sama. Wannan dai na zuwa ne bayan ƙorafi na musamman da wasu mutane suka shigar ga hukumar yadda suke zargin waɗancan alƙalai har ma dai da ma'aikatan shari'ar sun musu ba daidai ba, wanda kuma bayan gudanar da bincike ƙarshe dai ta tabbata zargin da ake musu sun aikata abin da ake zargi. Wannan dai sun haɗar da ma'aikatan kotuna su uku da suka haɗar da magatakardar kotuna su biyu mai suna Iyal Ibrahim da kuma Baffa Alhaji, waɗanda binciken ya gano cewa an same su da laifin sai da wasu takardun shari'a ga wani ɓangare na musamman, yayin da kuma wani mutum mai suna Abdu Aujara ma'aikacin wata kotu shi ma dai an same shi ne da laifin haɗa kai tare kuma da cin kasuwar takardun shari'a ga wani ɓangare da ake shari'a da su, yayin da daga bisani kuma alƙalan kotunan shari'ar musuluncin su uku hukumar dai ta yi musu umarni da lallai su aje ayyukan nasu ne biyo bayan yadda aka same su da laifin cin amanar aiki da kuma amfani da mukamin suna alƙalan kotunan shari'ar musulunci ba bisa ƙa'ida ba kan yin wata kalma suna da kuɗaɗen marayu a wata shari'ar marayu da suka yi. Yayin da alƙalan kotunan majistirar kuma da suka haɗar da Manir Abdullahi da kuma Yakubu Ibrahim, hukumar dai ta yi musu ladabi ne ta hanyar dakatar da su zuwa wani lokaci biyo bayan yadda ta same su da canja fuskar shari'a a lokacin da aka shigar da shari'ar sulhu, suka kuma yi amfani da kulumboto da kuma salo irin na alƙalan suka mai da shari'ar ta laifi, har ma dai da amfani da harshen da bai dace ba ga ɓangarorin shari'a, musamman ma da yadda suka ɗauki ɓangare. Sashi na 178 na kundin hukumar shari'ar ta jihar Jigawa dai ya yi umarni da a yi wa alƙalan ladabi ne bayan da ta tabbata cewa sun aikata wannan laifi. Sakataren hukumar na jihar ta Jigawa Awali Dan Azumi ya bayyana cewa bayan ɗaukar lokaci ana gudanar da bincike, ƙarshe kuma ta tabbata waɗannan alƙalai sun aikata laifin da ake tuhumar su da su. Don haka ne ma farawa da waɗannan magatakarda guda biyu da suke matakin aiki na 14 an dawo da su matakin aiki na 8. Yayin da su kuwa waɗancan alƙalai hukumar da tuni ta tilasta musu su tafi wancan hutu na dole har zuwa lokacin da hukumar za ta waiwaye su. To Allah da ya kyauta, kuma dama dai masu iya magana kan ce kowa ya kwana lafiya babu shakka shi su. Yanzu kuwa sai unguwar Rimin Kebe layin transformer, yadda wani matashi mai suna Abubakar ya riga mu gidan gaskiya a lokacin da ya fita kasuwa da nufin dai tafiya sana'a. Al'amarin da ya faru a Asabar ɗin nan da ta gabata ya yi sanadiyar mutuwar matashin mai suna Abubakar da shekarunsa na haihuwa ba su gaza 17 a duniya ba.
A lokacin da filin ƙwaryar ƙira ya je waccan unguwa, mahaifiyar marigayin Malama Yohanasu ta bayyana mana cewa a Asabar ɗin da ta gabata sun yi sallama lami lafiya lau da ɗan nata marigayi Abubakar ne da sunan cewa ya tafi kasuwar Sabon Gari a inda yake sana'o'insa da gwangwan. To amma 'yan awanni kaɗan sai dawo mata da shi gida aka yi yana ta faman zubar da dafara, al'amarin da ko kafin a bashi wani taimakon gaggawa tuni dai rai ya halinsa. To sai dai ta bayyana cewa ta kaɗi matuƙa, musamman ma da yadda daga bisani suka dinga gano wasu alamomi a tare da marigayin na yadda ya galabaita ainin sakamakon abin da ake zargin cewa ko dai ya ci wani abinci ne mai guba a wancan waje.
Ya fita bayan ya yi sallah zai fita, na ce masa ya yi safiya da yawa, ka yi haƙuri rana ta fito. Sai ya ce min to. Ya zauna ya karya har ya fita ya ɗaga min labule, ya ce mun umma na tafi. Ya ce to Allah ya bada sa'a, Allah ya tsare, Allah ya bada abin da aka tafi nema. Ya ce min amu umma, ya saki labule. Shikenan ni kuma sai kawo min shi akai. Na ɗauko shi akai, ɗauko shi akai.
Me aka ce miki da aka zo?
Da aka kawo shi, ga wanda ya kawo shi nan dai kawai, shi wannan yaron, amma ya ce min cikinsa ke ciwo.
Nufi waye ya suke da shi?
Dan yayarsa ne.
A ɗan uwansa ne shi ma.
Dan yayarsa ne. To ya ce min cikinsa ciwo yake. Ko da damun da ya zo ya buɗe gida ya ce min umma ki je ki ɗauko baba Habu. Sai na ce me ya same shi, mota ce ta kaɗe shi? Sai ya ce min a'a. Sai ya haɗa kai da jikin bango sai yake kuka. Sai na je na leƙa sai na gan shi a kwance a mashin. Sai na zo na ɗauki jabi sai na ce a kawo min ɗauki a taimaka min. To sai abokin yayansa sai ya fito daga gidansa, sai kuma Allah ya kawo wani, sai ya kinkimo min shi suka kawo min shi cikin gida. Ya ce aje a kirawo min yayansa. Gaskiya ko da aka kame shi na gan shi ba baya cikin hayyacinsa, tunda baya iya magana, baya iya magana, idan nan dai fari tas, amma dai baya iya magana. To gwara ma dan uwan ya kira ya ce masa me kaci, shine ma ya buɗe bakin shi. To a shine ma dan uwan ya ga kurajen da suke cikin bakinsa kuma har fuskarsa. Kafin a kai shi asibiti, to kuma da yayi halinsa, dan an tafi da shi asibitin ma. Kafin a je asibitin yana hannun dan uwansa kuma ya cika. Shi da dan uwa ma nake tambaye su nake cewa me ya ci, me ya ci, yace shi bai san abin da ya ci ba. Yace shi dai da ya je sai aka ce masa wai ka je ga yayanka can ba shi da lafiya.
Can inda suke
Eh, abin da suka gaya maki na yan gurin.
Wane ne ya gaya masa?
Ina ga ko ogan nasu ne ya gaya masa wanda suke siyarwa da kaya ko yara ne, shi dai yazo yake gaya mu. Nace abin da suka ce maka kenan, yace i, suka sako su a mashin suka biya suka taho gida.
Daga bisani Malama Yohanasu ta bayyana cewa sai da abin ya faru a kan ɗanta ne ta fara karatun baya cewa ko mako guda ba a yi ba, da kansa yake ba ta labarin cewa a dai waccan kasuwa ta Sabon Gari kan layin na Galadima wani abu makamancin haka ya faru da wani matashi shi ma a inda ya yanke jiki ya faɗi da ranar Allah a cikin kasuwar tare da fara zub da dafara, shi ma dai ko kafin a kawo masa wani ɗauki ta Allah ta kasance a kansa. Har ma dai daga bisani ta ƙara da cewa ko a lokacin da aka zo yi mata gaisuwa daga bisani an tabbatar mata da cewa a ranar da ɗan nata ya rasu mutum biyu ne dai ƙari suka sake rasuwa, wani lamari da ta ce hankalinta ya tashi matuƙa. To amma dai a wannan gaba babban kiran shine lallai mahukunta su yi bincike tare da gano haƙiƙanin abin da yake hallaka musu 'ya'ya. To babban fatan dai Ubangiji ya gafarta waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, kuma da fatan mahukunta za su yi abin da ya dace. A daidai lokacin da su kuwa al'ummar unguwar Maidile suka leƙo filin ƙwaryar ƙira suke kira ga mai girma gwamnan Kano har ma da roƙo da a taimaka musu a kuma waiwayi rayuwarsu kan abin da suka kira an faɗora a kan shekara guda ba sa ganin hasken wutar lantarki. Al'ummar unguwar dai da suka yi dandazo sun kuma bayyana cewa wannan dai ya samo asali ne bayan lalacewar transformer unguwar tasu. To amma dai abin mamaki lokacin da suka nemi tallafi dan majalisar su ya kuma alkawarta cewa zai yi gyaran har ma dai da aiko jama'arsa. To amma abin mamaki bayan an ɗauki waccan transformer har ma dai aka so baiwa hammata iska tsakanin yaran ɗan majalisar da kuma jami'an hukumar KEDCO bayan dai da aka shiga tsakani. To amma dai tun daga nan shekara guda kenan har an ɗora babu transformer ballantana dalilinta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah jama'a, suna na Ibrahim na mama daga unguwar Maidile. So mu dai mutanen unguwar Maidile, unguwar Fulani wanda muke kan transformer Yahaya Mai Walla Relief, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin kuwa mai girma gwamna, muna buƙatar ka kawo mana ɗaukin ka cikin gaggawa, ka kawo mana agaji wannan unguwa ta Maidile, unguwar Fulani wanda muke kan transformer Yahaya Mai Walda Relief. Domin kuwa sauro, zazzaɓin cizon sauro ya addabi rayuwar mata masu ciki da ƙananan yara a wannan unguwa, ya sabbaba mana rashin tsaro sakamakon rashin wutar lantarki. Unguwa ta yi duhu daga zarar mangariba ta yi, mata da ƙananan yara ba su da sukuni a wannan unguwa sakamakon tare su da ake ana ƙwace musu abubuwan da suke hannunsu. Muna da barazanar tsaro a wannan unguwa. Mai girma gwamna, kai ne zaka iya kawo mana agaji, kai ne gwamnan talaka mai jin koken al'ummarsa.
Mai girma gwamna, 'yan siyasa sun sha yi mana alkawari akan wannan transformer, amma shiru kake ji. A wannan yasa muka zaɓi muka kawo ƙorafinmu da kokenmu ta wannan kafa. Mun san mai girma gwamna, duk ran da ka ji kokenmu, to wannan matsala ta zama tarihi a wannan unguwa mai albarka. Mai girma gwamna, dan majalisar tarayyar mu Idris Dan Kawu ya zo ya mana alkawari cewa zai gyara mana transformer nan sannan ta lalace. Lokacin da KEDCO ta bamu transformer mai 300, ta ƙoƙari ta bamu, kwanan ta 13 ta lalace sakamakon ta yau wannan al'umma unguwa kaɗan ba za ta ɗauke mu ba. Kwanan ta 13 ta buga. Muka nemi mai girma dan majalisar tarayyar mu Idris Dan Kawu ya turo mana wakilansa da injiniyansa, aka auna komai za a gyara. Bai bari KEDCO sun gyara mana ba, ya ce zai gyara mana. Yanzu gashi mun ta samma shekara guda bayan shekara da shekaru da muka kwashe a baya bamu da wuta. Yanzu mun ƙara tunkarar wata shekarar, gashi nan bai gyara mana ba, bai bari an gyara mana ba. Ba mu san ma wanne hali muke ciki a wannan unguwa ba. Gurbin ɗakin transformer nan ma yanzu babu transformer a ciki. Mai girma gwamna, kawo mana agaji.
To wannan kenan dai, mai sauraro, za mu ɗora zuwa shirinmu na gaba. Masana kimiyya sun bayyana cewar a halin yanzu dai hannunsu ya kai ga kan yadda suka gano yadda ƙwayoyin soyayya ke makale a wani ɓangare na ƙoƙon kan ɗan adam, wanda irin haka ne ma ke sanyawa a duk lokacin da duniya ta yi wa ɗan adam daɗi, walau mace ko kuma namiji, soyayya ta yi daɗi, za ka ji kanka na sarawa da wani irin ciwon kai, har ma dai wasu lokuta a cikin jikinka za ka ɗan dinga jin wasu almatsutsai na tsikarinka tamkar kifi na iyo a cikin ruwa. Ga dai Khadijan da fassarar wannan nazari.
Bincike ya bayyana inda soyayya ke rayuwa a cikin ƙwaƙwalwa. Masu bincike sun ɗauki matakin neman soyayya zuwa wani sabon mataki, inda suka bayyana cewa nau'in soyayya na haskaka sassa daban-daban a ƙwaƙwalwa. Muna amfani da kwakwalwar ƙauna a cikin mahallin ruɗani daga fanni na daban-daban kamar fannin soyayya, ƙauna da kuma zamantakewa. Ya zuwa yanzu, ƙarin cikakkun hotunan ƙwaƙwalwa na iya ba da haske akan abin da ya sa muke amfani da kalma ɗaya don irin wannan tarin abubuwan ɗan adam. Muna amfani da kalmar ƙauna a cikin muhallin ruɗani. Masana kimiyya sun kuma ƙara da cewa kaga jariri da aka haifa a karon farko, jaririn yana da taushin jiki, cikakkiyar lafiya da zuciya, abin al'ajabi mafi girma a rayuwar ku. Kuna jin ƙauna ga ƙaramin yaro. Sun bayyana cewa ƙaunar 'ya'yan da mutum ya haifa da mafi yawan aiki a ƙwaƙwalwa wanda ke biye da soyayya. A cikin soyayyar iyaye kuwa akwai kunnuwa a cikin tsarin lada na ƙwaƙwalwa yayin da ake tunanin soyayya kuma. Kamar yadda bincike ya nuna, ba kawai kusancin abin soyayya ba ne ke tasiri a ayyukan ƙwaƙwalwa ba, har ma da ko mutum ne ko wani nau'i ko kuma wani yanayi. Babban abin mamaki ga masu binciken shine sassan ƙwaƙwalwa da ke da alaka da soyayya tsakanin mutane sun ƙare sun kuma kasance masu kama da juna tare da bambance-bambance. Soyayyar mu'amala da ke kunna sassan ƙwaƙwalwa da ke da alaka da fahimtar jama'a, akasin soyayya ga dabbobi ko yanayi. Masanin sun ƙara da cewa martanin ƙwaƙwalwa batutuwa ga sanarwa kamar mai zuwa a matsakaita yana bayyanawa rayuwa ko mutuwa ko kuma abin da kake so. Duka wannan yana zuwa ne daga cikin kwakwalwar ɗan adam. Masu binciken sun gudanar da bincike da yawa don neman zurfafa ilimin kimiyya game da motsin zuciyar ɗan adam. Ƙungiyar ta fitar da binciken tsayuwar abubuwan da suka shafi soyayya a cikin jiki na tsawon shekara ɗaya tare da binciken da aka yi a baya.
To a gaishe ki da ƙoƙari, kuna shan aiki har ma da fama. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Khadija Ahmad Ismail, Aisha Rabi'u Musa, Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.